إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima. Ina godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da kudura da irada, wanda bisa tsawaita rayuwansa da ya mana, da lafiya da ya ara mana, da daman da ya bamu, ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka daraja, masallacin Juma'a na Kado Estate, bisa ikon Allah subhanahu wa ta'ala, ba a kan kasuwanci ba, zan iya kiran shi kuma kasuwanci na lahira. Ba a kan wani harkan duniya ba, akan tattauna al'amuran addininmu. Da ya tashi haɗa mu kuma sai ya haɗa mu a cikin ɗakunansa, ɗaya daga cikin ɗakunansa, su ne masallatai. Wanda Allah yana cewa, "La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allahi fasawfa nu'tihi ajran azima." Allah ya ce babu alheri ga mafiya yawancin tarurruka da ake a wannan doron ƙasan. Babu alheri a cikinsu, komin girman masu yin taron, komin darajan wato garin da ake yi taron, komin wato tsadar ginin da ake yin taron, babu alheri mafi yawanci illa man amara bi sadaqati, sai taron da aka yi shi, in ji Allah, don umurni da sadaka. Kamar irin waɗannan ayyuka da kuke aikatawa, a haɗu a yi kawo sadaka, kai ka kawo, kai ka kawo. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, ko kuma aikin alkhairi. Aka yi taro, aka zauna, ga wani aikin alkhairi da ya taso, ya za a yi mu cin masa, ya za a yi mu samar da masallaci, ya za a yi mu samar da makaranta, ya za a yi mu taimaka wa marayu, ya za a yi mu taimaka wa yara su yi karatu, ya za a yi mu koya mata sana'a, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Au islahin bainan nas, ko kuma taron da aka yi shi musamman don sulhunta tsakanin mutane, tsakanin magidanta, ma'aurata, maƙwabta, ‘ya'ya da iyayensu, da sulhu dai in general. To Allah ya ce duk taron da ake a duniyar nan in ba ɗayan uku ɗin nan ba ne, galiban babu alheri a ciki. Sannan Allah ya kawo sharaɗi ga su ukun ma, sai wanda ya yi shi saboda Allah da neman yardan Allah. Ba ya zo ba ne domin ya zamanto ya yi taking side na wani ko kuma abin nan. A wajen sulhu in an zo da wannan ba a cin nasara. Amma wanda ya yi shi domin Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Nan ne za mu ba shi lada mai girma. Ina jin taron mu nan, dan wannan, ina jin ya taɓo guda biyu daga cikin waɗannan abubuwa da ayan nan ta ambata. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu illa nazalat alaihimus sakinatu wa haffatuhumur rahma wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu." Babu al'umman musulmi da za su haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, su ne masallatai, suna jan ayoyi, suna karanta Ƙur'ani, suna ƙara wa juna sani da tattauna game da al'amuran addininsu, face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu natsuwa a zukata. Sannan rahamar Allah sai ta lulluɓe su gaba ɗaya inda suke. Sannan mala'iku Allah zai turo su yi surrounding wajen, su zagaye wajen. Malamai suna cewa har sama ta ɗaya ba wani sharrin da zai wuce ta haka ta inda ake wannan taron. Mala'iku ne Allah zai zaɓo saboda yadda da abin da ake a wannan wajen. Sannan Allah ya riƙa alfahari da su, yana faɗa mala'ikunsa, "Ku duba." Ina jin shi ma wannan zaman namu ya taɓo wannan shi ma. Ina mai jinjina ga shugaban wannan forum ɗin, chairman, Dr. Adamu Sani, wanda shi ne Allah ya ɗora masa wannan amana ɗin. Karmakallahu, shi ma shugabanci ne. Muna magana akan shugabanci amana, to shugabanci in general, duk wanda Allah ya ba ma shugabanci a wani sector, a wani ɗan ɓangare, to shi ma kullukum ra'in ne wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwo. Sai Dr. Suleiman Shu'aibu, Chief Imam namu da ke wannan wajen, da Malam Sa'idu Tiggi, Imam na Ratibi, da sauran members na wannan forum ɗin mai albarka, da shi kuma ɗan uwa babban yaya Malam Hashim, dama shi gida ne. Allah saka masa da alkhairi. Wato da ya sa ni a gaba haka a Kaduna, duk inda na shiga sai in ga ya ƙullo wajen lecture, duk inda ya shiga sai in ga ya ƙullo, na ce kai, bari a sauke lecture. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi, ya saka ma kowa da alkhairi. Gaskiya waɗannan ayyuka da na ji an zayyana da irin wannan lekcocin da ake shiryawa wata-wata, wallahi alherinsu ba sa misaltuwa. A ci gaba da yi, a ci gaba da yi. Wani sa'i sai ka samu a gobe kiyama ba yawan sallah ba ne, ba yawan azumi ba ne yake promoting mutum ya kai shi wani matsayi aljanna. Wallahi irin wannan ayyukan alheri ne, wanda ake ganin su ba komai ba, amma komai ne. Al'umman da suka rasa su yau a ƙauyuka da wurare su ne suka yi creating aka samu banditry. Jahilcin ba mai cewa a zauna, ba mai cewa ga abin da Allah ya ce, ba a samun irin wannan lecture da za a tara matasa a dazuzzuka, a ƙauyuka. Irin wannan ni'iman na wata-wata na lecture nan, wallahi bai riski waɗansu a dazuka can rigage, can cikin ƙauyuka. Rashin shi ɗin ne ya haifar da irin abubuwan da ake fama da su. Sallah ba a iya ba, karatun Fatiha ba iya ba, menene haram, menene halal, ya abubuwa, me suke kai mutum wuta, me suke kai mutum aljanna, ya kaza kaza. Ana rena su, wannan su suke ɗaura mutane, suke ɗaura mutane, kullum dai suke ɗan faɗakar da su, suke abun nan, faɗakar da zukatansu. Domin shi zuciya kullum tunanin shi ya saɓa Allah. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Zuciya kullum abin da take so, wato ɓarna ne kawai. Wannan lekcocin a riƙe su, ni'ima ne. Kuma kada a yi a ga ƙarancin mutane. Allah ya kawo mu wani zamani yanzu, maybe mutanen da suka fi ƙarfin masallacin nan yanzu a duniya suna kallon lecture nan on air. Saboda haka ko da da mutum 10 ake yi, alhamdulillahi, mutane ɗaruruwa, thousands a waje suna kallo. To kar rashin mutane discouraging ɗin mutum. Cewa sai an ga mutane sun mamaye, babu wani abu, a isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kai in ka isar, ka faɗa, shi kenan, Allah shine mai isarwa a zukatan abin nan. Ai lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka gama gina Ka'aba, Allah ya ce, "Wa adhdhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum." Annabi Ibrahim ya ce, "To Allah, ina zan tsaya in kira mutanen duk duniya kashi?" Sai ya koma gefen Ka'aba. Waɗansu suka ce a dutsen Arfa, waɗansu suka ce a nan inda aka gina wannan ƙaton hotel ɗin nan mai masallacin. Da akwai dutse a wajen. To nan Annabi Ibrahim ya tsaya ce, "Ya ku jama'a, Allah ya umurce ku da amsa da yin haji, ku zo." Ya ce, "Ya zan in faɗa har duk duniya su ji?" Allah ce, "Naka ka faɗa, ni zan isa." To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da ya isar da wannan kiran a cikin tsatson spinal cord ɗin Annabi Adam, duk zurriyan da za su fito ta wannan tsatson nasa sai da suka ji wannan kiran kuma suka amsa. Shi yasa za ka ga mutum idan ya shirya wa haji ya ce, "Yau na amsa kiran Allah." Wato tuntuni fa aka kira shi tun zamanin Annabi Ibrahim, yau ne ya amsa. Sai ka ga mutum yana son wannan wajen. To naka ka yi magana, ka bar wa Allah, shi zai isar da shi ga kunnuwan mutane. Kuma musamman irin waɗannan wuraren manya-manya, su estate ɗin nan, su Kado, su Abuja ɗin nan, kalma mai kyau sai ka ga ta yi tasiri ga mutum ɗaya da zai gina mana abun ba ma zato a ƙasar nan. Saboda nan ne Allah ya tattara dukkan waɗansu manya-manyan mutane, daraktoci, menene da makamantansu. Sai ka ga rubba kalimatin Kalma komin ƙarancinta, in Allah jefa ta a kunnen wani, to alherinta ba zai taƙaita a Kaduna ba. Wallahi duka duka ƙasar nan. To Allah yi ma wannan ƙoƙarin albarka. Allah ba ku sabati, ya kare ku daga sharri da fitina irin na shaiɗan. Bayan haka, an bani topic yi magana akai, shine shugabanci amana ce, sannan kuma zaɓe ma amana ne. To zaɓen shi ke kawo shugabanci. Kusan idan ka yi magana akan shugabancin, to kaman ka shigar da shi zaɓen a ciki. Game da wannan ina shimfiɗa kamar haka. Jama'ar musulmi, shi shugabanci fa al'amari ne wanda rayuwar al'umma da ta ɗan adam ba ta inganta sai da shi. Bayan da za a yi mutane su rayu haka kawai kara zube, a tarwatse, a hargitse, a yamutse, babu shugaba, leader, wanda zai ce a yi, a yi, a bari, a bari. Babu yanda za a yi wannan wajen a samu wannan shugabanci lalura ne. Al'amuran mutane ba zai inganta ba sai da shi. Addini wanda, afwan, addini wannan na mutane da siyasa ba za ta tafi ba, tattalin arziki, zaman lafiya, ci gaba, duk wani abu ba zai taɓa samuwa ba in babu shugabanci. Kai, muhimmancin shugabanci bai taƙaita kawai tsakanin 'yan adam ba, hatta aljanu. Manzo Allah sallallahu ya faɗa mana akwai shugaban aljanu. Dabbobi ma in ka kalle su da kyau kaga tsarin su, su ma akwai shugaba da jagora. Tururuwa akwai jagora. Har wata rana ta hango hatsari, Annabi Suleiman alaihi salam ya fito da rundunansa. Wa qalat namlatun ya ayyatuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Shugaban ya ce wa turura da sa hango Annabi Suleiman yana zuwa da rundunansa, ya ce kowanne ya shiga raminsa, kar Annabi Suleiman ya tattaka ku, ya kakkashe ku da rundunanku a matsayin adalci, wa la yash'urun, ba tare da sani ba, saboda wanda yake haye akan doki ba zai ga tururuwa ba. To shugaba kenan ya hango wani hatsari wa al'ummarsa da jama'arsa, ya ce ga hanyar tsira, ga hanyar kukuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna wannan shugabanci fitira ce wanda Allah ya halicce ta a cikin kowace irin halitta. Wallahi sai ka samu leader, sai ka samu jagora, sai ka samu shugaba. Saboda muhimmancin ga addinin musulunci kuwa, saboda muhimmancin shugabanci kuwa, shugabanci ma wajibi ne, lalura ne. Domin alal aƙalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna idan mutum uku za su yi tafiya, mutum uku nan sai suka shirya za su je Kaduna a mota ko Kano ko ina, manzo Allah ya ce kada su tafi su shugabantar da ɗaya daga cikinsu. Kada a tafi a shugabantar da ɗaya. Ya hana a tafi babu shugaba. Shugaban nan da za ku yi tafiya shine zai ce muku ga inda za a yi sallah, ga inda za a ci abinci, ga inda za a sauka, ga inda za a yi kaza a huta. Idan mutum uku ba a yadda su yi tafiya ba a musulunci, manzo Allah sai da ya ce a naɗa shugaba a cikinsu. Kuma ya ce man ata al-amira faqad ata'ani wa man asara al-amira faqad asani. Wanda yayi wa shugaban nan da'a tamkar ni yayi ma, wanda ya ƙi masa da'a ya saba masa tamkar ni ya saɓawa. Da za a je wajen cin abinci, Kuna tafiya, sai shugaban nan naku ya ce, "To mun zo wajen cin abinci." A ce, "Da Allah shugaba, za mu ci abinci a gu kaza akwai." Ya ce ba za a ci a nan ba, sai an wuce. To a mai da'a. Da aka je kuma sai kowa ya ce gashi abin da zai ci, wannan ce zai sha fura, wannan kunun tsamiya, wannan kaza, wannan ya ce a'a, kowa ya ci shinkafa jollof rice. Kowa ya ci wannan. To in wani ya saba sai ya riƙa zawo a hanyar nan. Duk abin da ya ci ɗin nan sai ya dame shi a tafiyan nan, sai an ga consequence negatively, sai an ga matsala a wajen. Amma idan shi da ya ce kowa ya ci jollof rice, akwai abin da ya hanga. Kuma da ya ce kar a tsaya a nan ɗin sai a gu kaza, akwai abin da ya hanga, a masa ɗa'a. To jama'a, idan mutum uku a musulunci ba a yadda su yi tafiya ba sai sun shugabantar da mutum ɗaya, ina ga mutum 10, ina ga 20, ina ga 100, ina ga miliyan, ina ga miliyan 50, ina ga irin Najeriya miliyan 200 da ‘yan kai da 50 fi riwayatin, wa fi riwayatin ukra da 30. Gashi nan dai. To a ce waɗannan mutane sama da biliyan 200 a ce an bar su a tarwatse ba shugaba? A'a. To sai musuluncin mu ma ɗin gaba ɗaya sai ya zamanto wato shugabanci shine symbol ɗinsa. Allah sai ya wajabta mana salloli biyar da za mu riƙa yi a rayuwarmu, dole sai da liman. Dole sai da liman. Shine jagora. Sai ya yi ruku'i ka yi, in ka riga shi sallanka ba ta yi ba. Sai ya yi ruku'i ka yi, in ya yi ka ƙi yi sallanka ba ta yi ba. Sai ya yi ruku'i ka yi, in kun tafi tare taka ba ta yi ba. Dole sai actions ɗinka da ayyukanka sun zo bayan na imam, shine zai riƙa baka command. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar. Sai ka yi. Saɓa wa imam a wannan leadership ɗin na sallan ma, manzo Allah sai ya buga wani mummunan wato picture na irin mutumin da yake riga imam, ko kuma imam ya yi shi ya ƙi sai daga baya, ko kuma suna yin tare. Annabi ya ce, "Ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu suratahu surata himarin aw yaj'ala ra'sahu ra'sa himarin," fi ma'anar hadis. Wai shi wanda yake riga imam, yake riga imam abubuwa a sallah, tun imam bai ba shi ya riga. Wai baya tsoro ne kar Allah ya canja kanshi ya zama to na jaki, amma gangan jikin na mutum? Ko kuma Allah ya canja shape ɗin shi ma gaba ɗaya, structure ɗin shi ya mai da shi jaki? To kai ka ga mutumin da ya shigo masallaci, ɗakin rahama, inda ake samo rahama da gafaran Allah, mutum ya fita yana jaki. Bai fita filin ball yana jaki ba. Bai je kasuwa ya gama hayaniya ya fito a jaki ba. Bai je wajen rawa ya fito a jaki ba. A masallaci ne ya shiga inda ake expecting rahamar Allah da gafarar Allah, sai ya fito a jaki. Don Allah, wannan mutumin zaka ce akwai babu wani babban abin da yayi? To riga imam ne, leader da yake limanci kawai, ka riga shi aiki. Ka riga shi, shine zai sabbaba mutum wannan, don a nuna maka abin babu kyau ne kawai. Wanda ya shiga masallaci fita a jaki, kana expecting sallan shi ya karɓu? Wallahi bai karɓu ba. Ko kuma imam yana tafiya haka, kuna tafiya tare, kuna ɗagwa ta, to wane ne lead, wane ne leader? Wane ne ake jagoranta? Ko kuma ya baka command, wai kana wata doguwar addu'a, kai ba za ka ɗago ba. Yana aiki kana naka daban. To duk manzo Allah ce ɗaya suke. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To kullum sai mun haɗu mun koyi leadership. Wanda ya zo a farko shi ya cancanci sahun gaba. Wanda ya zo ya san position ɗin shi sahu biyu ne. Wanda ya zo sahu biyu ya cika shi na uku ne. Kullum yana koya mana tsari. Sai ka matsi ɗan uwanka, ka matse ƙafa, ka haɗa kafaɗa, kun kalli direction guda ɗaya. Wannan yana nuna mana da ba wanda zai kai musulmi tsari, ko wajen shi airport ne shiga jirgi, ko wajen shiga mota, duk inda ake layi, kai ka san first to come, first to serve. Na wanda ya zo a farko shine a gaba. Da babu wata hayaniya.
Domin five daily prayers da muke kullum ɗin nan sun nuna mana wannan. Sun nuna mana. Kuma da wani zai zo ya ce, "A'a, a'a, mun saba da imam yana ba mu command." Sannan abu na gaba, watan Ramadana in ya zo, tare za a ga watan, tare za a yi sallah, tare za a ɗau azumi, tare za a shiga nan a yi buɗe baki, a yi iftar, a ci dabino, a sha lemu, a yi menene, tare za a yi sallah, tare aka ɗauki watan kuma tare za a ajiye, tare za a yi sallah. Aikin haji shi ma tare za a tsaya Arfa, tare za a je jifa, tare duk inda za a je akwai Amirul Hajj. Watan ma sai mun ji shi ma, wato sarkin musulmi ya sanar an ga wata ake ɗauka, an gani ake ajiye. Komai akwai leadership. Sai Allah ya sanya mana komai namu a musuluncin gaba ɗaya jagoranci. To wannan jagorancin da ake magana a nan shine shugaba mai ƙarfi da iko, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Shine wanda ake bashi power, shine shugaba mai soja, shine mai 'yan sanda, shine mai SS, shine mai kaza, shine mai kaza, shine wanda dukkan taskokin arziki suke ƙarƙashin shi. Mai faɗa a ji, mai kamawa, mai sakewa, mai ɗaurewa ya sake. Ya ga dama yi da adalci, ya ga dama yi da zalunci. To irin wannan shine babban da ake nufi ɗin a nan. To shugaba amana ce. Shi shugabancin nan shine da kuma siyasa. Babban kalman siyasa, kalman siyasa ba ta Hausa ba ne. Asalin siyasa kalma ta Larabci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Kullama dhahaba nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar." A ma'anan hadisin. Su Banu Isra'ila Yahudawa, annabawa ne suke menene? Suke jagorantansu. Duk lokacin da wani annabi ya tafi, sai Allah ya tada wani. Kamar yadda Annabi Musa ya ce, "Ya bani Isra'ila, dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin." Ya ku bani Isra'ila, mutane na, ku gode wa Allah kuma ku riƙa tuna ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da ya sanya ku, ya sanya annabawa a cikinku, sannan ya ba ku mulki, ya ba ku abin da bai taɓa ba ma waɗansu a duniyan ba a wannan lokacin. To kaga gaba ɗaya ana tada annaba a cikinsu. Siyasa ma'ananta shine a jagoranci mutane kyakkyawan jagoranci ta yanda za a haɗa su da Allah mahaliccinsu. Domin Allah shine number one da ya dace a ba mu haƙƙi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan shine haƙƙi na farko. A jona mutane da Allah, su san Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin ad-daruriyatul khams, abubuwa guda biyar wanda duk duniya ba za ta zauna lafiya ba sai sun tabbata. Malamai suna kiransu wato waɗansu abubuwa guda biyar ginshiƙai da wanda necessity ne ga ɗan adam, dole kawai sai an yi su ya rayu rayuwa mai kyau. Na farko shine hifzuddin, kiyaye mutane addini. Kiyaye mutane addini. Idan aka bar mutane sakaka kawai, kowa ya yi addinin da ya ga dama, ba wanda ya bullo daga alkitabu wa sunna na manzon Allah ba, to shi ya haifar da irin su Boko Haram, shi ya haifar da irin su ISWAP, shi ya haifar da irin su Tatsine, shi ya haifar da irin kowa ya bullo ce ga abin da zai. Kuma an ce an baka right constitutionally ka yi abin addinin da ka ga dama. Waɗansu kullum artabu ake a ɗau abin nan da su. Duk abin da bai fito daga kitabu wa sunna ba matsala ne. Hifzuddin, kiyaye wa mutane addininsu. A bar addini ya yi walwala irin wanda manzo Allah ya zo da shi. Wanda ya takura wa addini ya ce ba zai walwala ba, shine ake declaring yaƙi. Na biyu, Hifzun nafs, kiyaye rayuka. Allah ya halicci rayuka ne don su zauna su rayu a doron ƙasan nan, su gina ƙasan nan. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Zan sanya wata halitta jagora a nan doron ƙasa. Waye khalifan Allah? Mun san khalifa a mutane shine idan Mr. A ya mutu, Mr. B sai ya zamanto mai khalifansa, ya maye gurbinsa. Amma Allah hayyun ne la ya mutu. Amma da ya ce khalifa, jagoran shi zai sa a nan doron ƙasa, wanda zai jagoranci mutane a bisa shari'ar Allah da dokokin Allah subhanahu wata'ala. Mala'iku sai suka nuna ɗan adam bai da alheri. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Haba Allah, in zaka sa mabarnaci a doron ƙasan nan, sun nuna ɗan adam tun farko mabarnaci, wa yasfiku dima, ya riƙa zubar da jini ba gaira ba dalili, wa nahnu nusabbihuka, mu ga mu mala'iku kullum muna maka tasbihi, namun bai yi ba ne ya Allah zaka kawo mabarnaci. Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamu, ina san da abin da ba ku sani ba. Su sa akwai al'anbiya was siddiquna was shuhada was salihina ba, duk a cikin bayin Allah ne. Amma kaga ai annabi ne Allah ya fara damƙawa jagoranci. Annabawa su ne. Sannan bayan annaba sun wuce, ai Allah ya ce al ulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al ilm faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Su annaba ba kuɗi suka bari ba, ba dukiya suka bari ba, ba abin da suka gadarwa mutane ba kenan. Abinda suka barwa al'umma shine menene? Ilimi. Wanda ya nemi ilimin musulunci nan, to babu shakka shine wanda ya samu babban rabo daga cikin taskokin da annaba da manzanni suka bari na gado. Amma babu wani kuɗi. Wata rana Sayyidina Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, yana yawo a kasuwa sai ya ga mutane busy, kuɗi kawai, kuɗi kawai, yan POS a nan, yan kiosk a nan, yan mineral a nan, yan kaza a nan, yan kaza a nan, yan kaza a nan, kuɗi kawai. Duk inda ka samu ɗan waje a lungu dai sai an makala kiosk ko wani abu kawai. Da ya ga irin shagaltuwansu ɗin sai ce me kuke a nan? Ga masallacin manzo Allah can ana raba taskokin manzo Allah da dukiyar manzo Allah da gadon manzo Allah. Jama'a kowa ya rufe shago. Ka duba fa, an je ƙara kuɗi. Bayan nan ɗin fa harkan kuɗin ake, an ji ga waɗansu kuma maza an garzaya. Aka shiga masallaci ana haƙi, aka ga ina ba inda ake raba kuɗi. Suka dara tatatar, mun je fa babu. Ba mun ce ah, ba ku gan mutane a masallaci? Mun gan su. Me suke ce? Mai karatun Qur'ani, mai karatun hadisi, mai zikiri, mai sallah, mai hailala, mai isa. Yace to me wannan din? Ai shine arzikin annabi din. Ku ana rabawa ba kwa zuwa. To sai suka gane cewa eh lallai wannan shine. Na biyun shi, na ukun shi shine hifzul mal, kiyaye dukiyar mutane. Ba a yadda, Allah ya ce kowa ya je ya nema, an halatta mu, ahallallahu al-bai'a amma wa harrama riba, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. A bazama a doron ƙasa, kowa ya je ya nema. Wanda ya ce ba zai nema ba sai wani ya nemo guminsa ya tara ya miƙa hannu ya ce zai taɓa, Allah ya ce a datse hannu, a datse hannu. Allah ya kowa ya nemi dukiya, domin shine menene? Ginshiƙin rayuwa. Wata ibadan ba ta yiwuwa sai da dukiya. Layya da suna da hadaya da haji da men duk suna buƙatar dukiya. Shi yasa Allah ya kwatanta masu neman dukiya na halal, fatauci up and down suna nema, da masu jihadi. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Sai Allah ya haɗa su, dukkan su jihadi suke. Shi yasa manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi wajen kwacin dukiyansa ya hana, yayi batilin ya hana, fa huwa shahid. Yayi mutuwan shahada irin wanda ya mutu a battlefield. A gobe kiyama tare za su tashi a rank ɗaya, sai dai hukunce hukuncin su a nan duniya daban. Wanda ya mutu a filin daga ba a masa wanka, ba a canja mai kaya, ba a masa sallah, ba a sanya masa likkafani, ba a binne, haka za a binne shi. Kuma inda ya mutu aka yi yaƙin nan za a binne su, ba a dawo da su makabartan cikin gari.
Amma rank ɗinsu da komai ɗinsu gobe kiyama ɗaya ne. Na huɗu kenan, kare addini, kare rayuka, kare dukiya shine property, sai kare menene? Wato dignity, mutuncin mutum. Aka hana mutum kada ya ƙazafi, a yi zina, a yi su menene, a lalata abin nan duka aka hana don kare mutunci. Allah ya kawo uquba mai tsanani a jefe mutum da duwatsu har ya mutu idan ya taɓa aure aka kama shi yana wannan abun. Idan bai taɓa yi ba kuma matashi ne, a shimfiɗe shi a benci, a mai bulala 100 masu kyau, wani ya riƙe hannu, wani ya riƙe ƙafa. Sai kare menene? Hankali. Sai kare hankali. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne wanda suke manzanni dukkansu da littattafan da Allah ya saukar, Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahima, Musa da Alkur'ani, gaba ɗaya sun zo su tabbatar da waɗannan abubuwa. Duk inda aka samu babu su, to lallai ƙasa ta daina zama lafiya ke. Shi kayan maye idan mutum ya sha ya haukace, Allah ma ya rabu da shi. Rufi alqalamu an thalathati wa anil majnuni, mahaukaci, ko kai baka mu'amala da shi. To siyasa ita ce saita mutane akan waɗannan. Kuma annabawa ne aka fara ɗora ma. Annabawan nan da aka zo kuma sai da aka musu mubaya'a. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Duk wanda ya zaɓi manzanni da abin nan. To bayan manzanni sai malamai, su ne masu saita mutane. Amma abun da ya juya, shi ma sai a nemi mai kamanta. Kula da maslahan mutane su bauta wa Allah, jona su da Allah, sannan a jona su kowane mutum ya san haƙƙin ɗan uwansa, abokin rayuwansa. Ita ce siyasa. Ka tunkuɗe abin da zai cutar da mutane daga kansu tun bai zo ba, in ya zo ɗin kuma ka kau da shi, ka jawo musu maslaha da alheri, ka riƙa jona su da shi. Shi yasa lokacin da za ka ji mutanenmu da malami ya yi magana a siyasa a mimbarin ce, "A'a, a'a, malamai wannan ba fagensu ba ne, ba harkansu ba ne. Malami ya tsaya a masallaci, a yi sallah a watse, a yi nasiha akan birrul walidaini wal wudu'u wat taharatu. Amma siyasa ba na malami ba ne. Kaza, kaza, kaza." In mutum zai magana akan siyasa, to ya ajiye limanci, ya zo ya shiga a dama da shi. Abun mamaki, mutumin da ka damƙa masa lahiranka gaba ɗaya a hannunka, shi ne yake leading ɗinka sallah. Lahiranka ne gaba ɗaya. Akwai wanda ya taɓa zuwa don Allah idan liman za a tada sallah ce, "Liman, da Allah ina da nan, don Allah tsakaninka da Allah ka yi alwala?" Mutum ya taɓa tambayan liman wannan? Eh, ka yi alwala? Kana da tsarki? Ka yi kaza kaza? Da ya zo kai zai ce menene? Allahu Akbar, ya jona with full abin nan, trust and confidence cewa imam jagoran shi. Kuma ka yadda mutumin nan ya ɗaura maka aure ya ɗauru, babu wata matsala. Auren ‘yarka da wane ya ɗauru, waye liman ne? Har wasiya ake bari, in na mutu liman wane ya mun sallah. Ka gamsu in ya ma sallah, ya ma sallah, ya ma wanka, ya sanya ma likkafani. In ya raba ma gado, ka yadda ya rabu. In ya ɗaura aure, ka yadda. Idan ya yi nasiha, ka yadda. Wai duk al'amuran lahiranka ka yadda imam leader ne, kuma ya iya, kuma ka yadda za ka bi shi, ba ka questioning ɗin shi. Amma wai sai ya fito siyasan ne, wai na duniya ne bai sani ba. Amma ka yadda wanda zai kai ka aljanna, ya tseratar da kai daga wuta da bala'i da siraɗi da mizani, duka kai ka haye successfully, ka yadda da imam. Amma wai yanzu ya jagoranci wai jiha ma guda ɗaya, sai ka ji ana, "Me ya kai limamai nan?" To wataƙila irin siyasan ne, wataƙila da ta cika da dauɗa da cin amana, yaudara, ha'inci, ƙarya da saɓa alƙawari. Domin kusan su ne rukunan Siyasa ɗin su ne rukunan dimokuraɗiyya ɗin. Wai ma haskawa ne ka faɗi abu wanda ke is impossible ka ce is possible ba in kana campaign. Ka ce zan muku famfo, famfo na fura. Sai ka ce wa anharun min labani, wanda Allah ya amfani ya ambace shi aljanna. Ka ce Allahu akbar. Za a muku famfo na fura. Za a muku famfo na shayi na ruwan zafi. Ana ƙarya a ce kai wane wai ai ba kaman wane. Ai mutane ƙarya. Kaga mutum idan yana son yayi ƙarya, wai to jama'a salamu alaikum, kun sani dai ni na fito tilasta mun jama'a na suka yi wallahi. Suka tilasta mun, suka kira ni, suka kira ni sau ɗaya na ƙi, sau biyu na ƙi, sau uku na ƙi. Amma daga baya kawai sai na ga bai kamata a kira ni iyaye na ba da masoya in ƙi ba, shi yasa na fito. Wai inda fiton nan don ya nuna maka shi mumini ne, yana gudun abun, wai shi yasa ya fito. Amma idan ya fara taɓargaza, jama'an nan in suka ce sauka, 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 ya ce ƙaryanku. A can wai ya yadda ya hau, amma nan da yake ko abu baya tafiya, in an yi kiranye aka ce ya dawo, sai ya ce a'a, a tafau kuma. To kaga ai ƴar manuniya nan take ta nuna. To a taƙaice, asalin siyasa da jagorantar al'umma, wanda ya jagorance ka lahiranka, abin da zai hana shi ya jagorance ka duniyanka. Domin shi Allah ya blaming wanda duniya kawai suka sani, ba su san lahira ba. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Allah ya zargi wanda komai nasu duniya suka sani, amma lahiransu ba su san komai ba, zero. To ga wanda ya san lahiran shi ne, amma ya kace wai duniyan ba zai iya ba, sai ka ji ana fitowa. To da na ji wannan abun sun yawa, sai na a masallaci sai na fito da littafi a siyasatu shar'iyya fi daw'il kitabi was sunna na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akwai as-siyasatu shar'iyya na Al-Mawardi, akwai as-siyasatu shar'iyya, littattafan shari'a, siyasa, policy in Islam da aka wallafa sun fi a ƙirga. Sai na ɗauki wani, sai da muka sauke shi a masallaci, kuma a darussa between Maghrib and Isha, sai da muka yi shekara muka sauke shi, don su san lalle akwai policy, akwai siyasa a shari'ar musulunci. Sai dai irin wannan gurɓatacciyar da demokradiyyar ne, to babu ita. Wataƙila irin ta ne ɗin suke cewa bai kamata malami ya shiga ba, wataƙila. Amma siyasa kam asalinta an santa daga manzanni ne waɗanda suka abin nan. Sai dai abun sai ya murɗe yanzu, to sai a nemi fari-fari ko ɗan baƙi-baƙi maimakon baƙi ƙirin. To idan aka ce ga wani ɗan baƙi-baƙin da ɗan haske dai, in an goge dai za a ga alama haske, to ya fi baƙi ƙirin wuluk. To wannan shine shugaba kawai. A daidaita mutane, a musu adalci, a jona su da Allah, su yi hulɗa a tsakaninsu. Duk wani abin da Allah ya ɗora mutum, da sallah, da zakka, da haji, da azumi, da shugabanci, da duk abu, yana ƙarƙashin ayan nan da Allah ya ce, "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula." Allah ya ce mun kawo amana, trust, mun kawo amana. Muka nemi inda za mu ajiye amanan nan, sai muka ga ga duwatsu, waɗannan manyan hills ɗin, in muka ajiye, suka ce ba za su iya ɗaukan amana ba, ba za su iya ɗaukan amana ba. Muka ba wa sammai, suka ce ba za su iya ba. Mu duba girman sama da ƙarfinta, wanda a hal Allah ya ce, "A antum ashaddu khalqan amis sama banaha, rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha." Amma sammai suka ce ba za su iya ɗaukan amana ba. Mu duba ƙasa nan, komai ana ajiye shi akan ƙasa, ba ta lotsewa. Muka kawo amana muka ajiye ta ƙasa, ƙasa ta ce ba za ta iya ba. Ba wai don sun saɓa wa Allah ko sun raina Allah ko sun bijira umarnin Allah ba, saboda amana tana da nauyi, ba wuya an yi menene, an ci amana. Shi yasa suka ce ba za su iya ba. Allah ya ce daga ƙarshe fa fahamalaha al-insanu. Sai mutum ya kunno kai, ya soko kai, ya bubbuɗa.
Yana ce ina abin da sammai da ƙasai suka kasa da duwatsu ni a ɗora mu. Wani shi ke tura kai ya ce yana son a zaɓe shi ma. Ku zaɓe ni ku ga gaskiya, ku zaɓe ni ku ga ci gaba, ku zaɓe ni ku ga adalci, ku zaɓe ni ku ga ruwa, ku zaɓe ni ku ga wuta, ku zaɓe ni ku ga security, ku zaɓe ni, ku zaɓe ni kawai. Mutum shi ke abin hadda ‘yan banga, hadda masu sace akwati, hadda masu ta'addanci idan za a tare a hana shi. Wajen manna postan shi ma kawai ana iya kashe rai. Hamalaha al-insan, ɗan adam ne ya zo ya ɗauke ta, ya kunna kai aka ɗora masa. Sai daga ƙarshe fa ya betray, innahu kana zaluman, sai gashi ya bayyana mugun azzalimi. Jahulan kuma menene wanda yake jahiltan consequences ɗin a nan duniya da gobe kiyama. Ya cusa kai ya ɗauka. Ya cusa kai ya ɗauka. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ana zaɓen shugaba ne don a kau da duk wani abin da zai cuci al'umma. In kuma yana zuwa a tunkuɗe shi, in kuma already ya faɗo a kau da shi. Ko kuma alheri ne da ya shigo jama'a, ya za a yi ya zauna? In kuma babu shi, a jawo alherin a sada shi ga jama'a. Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, through Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka kawo wannan amanar. Aka ce ba kowane jig and jack ba ne yake fitowa ya nema. Galiban ba, sai Allah aka kawo qualities, aka kawo sifofi, shari'a ta zana sifofi da in an kalle su mutum ya cika su, ta ce is qualified, mu zaɓe shi. Ba wai don kawai ni ina da kuɗi kawai shi kenan zai nemi kujerin siyasa. Ai siyasan a tarihin musulunci ba ta kuɗi aka fara, mubaya'a ake. Ba da kuɗi ba ne, ba da katunan zaɓe ba ne ake yin ta. Mubaya'a ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya miƙa hannu haka, sai sahabai, sai wannan ya sa, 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 wannan ya sa. Ya ce Allah ya ce yadullahi, hannun Allah shine last sama da nasu. Haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Mata kuma idan za su yi wa manzon Allah mubaya'a, Allah ya ce su yi alƙawari ga sharuɗan mubaya'a: ba za su yi zina ba, ba za su yi shirka ba, ba za su kashe ɗan da suka haifa ba, ba za su abun nan ba, gashi, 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 ba za a riƙa ƙarya ba, za a riƙa ƙage ba. Idan sun yadda kawai a yi mubaya'a. Babu kobo a wannan lokaci. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, Sayyidina Abubakar babu kobo, ba kamfen yayi ba. Sayyidina Umar ne ya ɗaga hannun shi. Da Sayyidina Abubakar zai rasu, shi ya kawo Sayyidina Umar ya ce, bayana ga wanda za ku zaɓa, already an san shi shine magajin Sayyidina Abubakar tun ma kafin Abubakar ya mutu. Babu harkan kobo a wajen. Kuma idan shugaba aka zaɓe shi, kamar lokacin da aka zaɓi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kowannensu zai hau mimbari ne na masallacin Juma'a, sai ya bayyana mutane irin salon siyasan shi da policy ɗin shi da yadda zai tafiyar da al'umma. Da aka zaɓi Sayyidina Abubakar ya ɗare ya hau mimbar, ya ce, "Ayyuhan nasu qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum." Ya ku mutane, yau an ɗora mun mallakanku da jagorancinku, amma ba wai don na fi ku ba ne. Akwai wanda suka fi ni da yawa, amma an ɗora mu. Fa in ahsantu, idan na kyautata, fa a'inuni, ku yi supporting ɗina. Wa in asa'atu fa qawwimuni, idan na munana, ku seta ni, ko da da bakin takobi ne. Yace ina tabbatar muku alqawiyyu fikum da'ifun indi hatta akhudha lahu haqqahu, minhu haqqahu. Duk wani mai ji yana da wani ƙarfi, yana da abin nan bai takuwa, to ni a gwamnati na shine mai rauni.
Wadda'ifu fikum qawiyyun indi. Mai rauni daga cikinku wanda yake gani za a taka shi ba abin da za a yi, to ni a wajena shine mai ƙarfi. Duk wanda ya taɓa shi sai na ƙwace masa haƙƙi. Yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani akan mimbari. Ya bayyana irin salon policy ɗin shi. Shi kuma Sayyidina Umar da ya hau ya zo kan mimbari, farko abin da ya lecturing ɗinsu ya ce, "Inna ahamma amrikum indi as-salat." Ya ce babban ajandan gwamnati na shine tsaida sallah. Tsaida sallah. A tsaida sallah, a kula da ita, a yi ta akan lokacin. Da shi ya yi ta aika wa gwamnoninsa. Sifofin shugaba. Yanzu mu a nan idan wani ya bani kyautan mota, ya gina mun gida, sai in riƙa ihu ba wanda ya dace a zaɓa sai shi. Babur kawai da ya bani, sai ya qualifying ɗin shi ya shugabanci dukkan al'umman musulmi. Motan da ya bani kawai ya mai da shi ya zama to qualified, ya zaɓi dukkan, ya shugabanci dukkan ƙasar nan miliyan mutum 200 da wani abu. Don ya bani ɗan fili da gida, shi kenan shine nake ihu kawai, ba na ganin sauran ɓangarorin. To shari'a sai ta kawo waɗansu qualities, sifofi da su ne kowa zai kalla, inda kuɗi a cikinsu za mu ji. Domin galiban tunanin wane sai yana da kuɗi, bai da kuɗi mu zaɓe shi, menene wannan tunanin kafirai ne. Galiban kaman Banu Isra'ila. Kune cikewa a qala Banu Isra'ila min ba'di Musa, min ba'di nabiyyin, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Qala fa hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu. Can sai zace inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malikan. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Suka yi ta emphasize a samo mana jagora, Annabi Musa, a samo mana jagora wanda zai haɗa kanmu mu yi yaƙi a sahu ɗaya. Ya ce in an samo shi za ku bi? Suka ce me zai hana? Gashi gaba ɗaya an rusa mana garuruwa, an kore mu, an raba mu da ƴaƴanmu, an ƙaurar da mu, an kore mu a garuruwanmu, an tarwatsa mu, kamar yadda abubuwa suke faruwa a yanzu. Qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. To sai aka ce to Allah ga Taluta ya turo muku leader. Suka ce Taluta kuma? Ta ya za a yi wannan ya zamanto shugaba a kanmu? Walam yu'ta sa'atan min al-mal. Babu wani dukiya da aka bashi. Bi ma'ana ba wanda za a gutsura na ‘yan wiwi haka su ma su sha nasu, ‘yan codeine su sha nasu, ‘yan tramol su sha nasu, mai baka na mashin, mai baka na kaza, a gutsura a sayi taliya, a gutsura a sayi shinkafa, a gutsura a sayi kaza, a sayi kaza. Bai da wannan. Walam yu'ta sa'atan min al-mal. Ta ya za a yi wannan ya zamanto shugaba? Suka ce a'a, ba nan ba ne Allah yake ya kalla. Inna Allaha astafahu alaikum. Allah ya zaɓe shi sama da ku. Wa zadahu bastatan fil ilmi, ya bashi ilimi. Leadership, ilimin sanin maslaha, ilimin sanin yadda zai jagoranci mutane. Duk wanda ya baka knowledge, ya baka ilimi, ya karantar da kai, ya gama baka duk wani abu a duniya. It's left for you. Ya gama maka komai. Duk wani wanda yake jin daɗi a nan, karatu ne ya kawo shi a ma'aikatan gwamnati ɗin. To ilimi shine farko, kuma shine Iqra da shine farko ya saukan mana. Wanda zai shugabance ku ya zamanto an ilmantar da al'umma. Ilimin sanin Allah, ilimin sanin rayuwa, ilimin sanin sunna, ilimin sanin komai. Sannan wa zadahu bastatan fil ilmi, sai ce wal jismi, kuma Allah ya sanya shi warrior ne, mayaƙi ne, ba zai bari a takale hancin jama'ansa ba. Duk wanda ya nuna wa jama'ansa yatsa ko ƙasansa ko al'ummansa, zai karya yatsa. Ba wai zai noƙe a ofis ana yaƙi, shi yana can yana tura abun nan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya jagoranci yaƙi da kansa har 19. Yaƙin Badar shine a front line, shine commander. Yaƙin Uhud, Yaƙin Ahzab, yaƙin Tabuka, yaƙin Hunain, duk ga sunan manzo Allah shine leading. Ba wai a zauna a nan kawai ana tura mutane ba a san ma me yake tafiya ba. To mutum jarumi ƙarfa mara tsoro wanda ba zai yadda wani ya yi ma ƙasan shi barazana ko al'ummansa barazana ko ya hana talakawansa da mabiyansa walwala da jin daɗi, ana ta yanka su, ana ta zubar da jini, ana halaka dukiya. A'a, jadahu bastatan fil ilmi wal jism. Kuma suka ce kai, suka fara ja mu bai da kuɗi kai, ya ce Allah ce an gama. Zadahu bastatan fil ilmi wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Na bashi kai ko ba ka son shi na bashi, saboda waɗannan qualities guda biyu. Akwai ilimi na leadership ɗin, ya san maslaha, ya san abin da zai cutar, mai tausayi, mai rahama, sannan kuma gashi jarumi ne a filin daga. Security kenan, ba zai taɓa yadda a taɓa ƙasan shi ko al'umman shi ba, kuma yana ba su ilimi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna. To na farko, shugaba ya zamanto mai tsoron Allah subhanahu ta'ala, salihi, mutumin kirki, nagartacce. Wannan na farko kenan. Kun ga ba a kawo kuɗi ba. Allah ya condemning kuɗi a can. Duk idan kuna duba Qur'ani, waɗanda suka yi ta challenging manzo Allah, su Abu Jahal, su mushrikan Makka, suna ganin annabi ai maraya ne, talaka ne, bai da komai, shi yasa me za a bi shi? Me za a bi shi a yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi inni la'atqakum lillahi wa akhshakum lahu. Ni Muhammad wallahi na fi ku tsoron Allah, na fi ku takawar Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan mutuwan manzon Allah aka duba wanda ya fi kowa tsoron Allah, shine Abubakar Siddiq. Dama daga class ɗin annaba sai as-siddiquna, sai ash-shuhada, sai as-salihina. Abubakar, sayyidina Abubakar shine siddiqi ba manzon Allah. Sayyidina Umar da Usman shahidai ne, dukkan su kashe su akai. Na biyu, shugaba mai ya zama to mai tawalu'u, mai sauƙin kai, mai ƙasƙantar da kai. Wannan amana ce. Kar ya rufe ƙofan shi ga jama'a. Allah ya bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sifa, ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Da ba don sauƙin kanka ba, da kyakkyawar mu'amalanka, da buɗe ƙofanka ga mutanenka, sahabanka, wallahi da mutanen nan gaba ɗaya sun tarwatse sun barka, babu wani sahabi a tare. Amma tunda kaga yau sahabi ya gwammace a kashe shi dan a taɓa manzon Allah. Za a je yaƙi a yi targeting manzon Allah, a harba kibiya, wani sahabi ya zo da ƙirji ya tare, ta huda nan ta fita ta nan, ya ga annabi ya ce alhamdulillah, tunda annabi yana raye. A kashe ɗan shi ya tura wasu, a kashe ƴaƴan shi ya tura waɗansu. A kawo sara wa manzo Allah da takobi, ya je ya tare da wuyansa. Ya ce duk wani bala'i bayan ka ya Muhammad sauƙi ne. Sahaban na haka suka yi sacrificing rayuwarsu da jinanensu da ƴaƴansu da dukiyoyinsu gaba ɗaya, suka kare mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai har Allah ya ce waɗannan mutanen sadaqullaha, sadaqu ma ahadullah alaihi. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir, amma wa ma baddalu, ba su yi compromising ba, in ji Allah. Sun gaskata alƙawarin da suka ɗauka ga Allah. Wasu sun mutu a kai, wasu suna nan tahe. Kai da aka kai point da Allah ya ce kai waɗannan mutane radiyallahu anhum, na yarda da su gaba ɗayansu. Wa radu anhu, Allah ya ce domin sun yarda da ni. Allah ne ya ba da shaida kuma ya san abin da ke cikin zukatansu. To mutum ya zamanto mai sauƙin kai. Allah ya ce annabi wakhfid janahaka lil mu'minin, ka riƙa saukar da kanka, har ya zamanto mai tsanani. Na uku, shugaba ya zamanto mai tsantseni, wanda yana gudun taɓa haram, yana gudun taɓa kwabon haram, gudun duniya. Allah ya ce wa annabi wala tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajan zaharatal hayatid dunya. Ya Muhammad, ka daina kallon abin da ke hannunsu. An ba ma wannan mota, an ba ma wannan kaza, an ba ma wannan kaza. Kar Hankalinka ya tafi. Kar wannan ya raba ka da ƴan uwanka mumunai. Ka tsaya, ka zamanto mai tsantseni. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi in practice, baya barin kwabon sadaka ya kwana a gidan shi. Akwai ran da manzon Allah sallallahu alaihi yana sallah. Yana idar da sallah sallah aka ga ya tashi fu ya shiga gida. Domin gidan manzon Allah sallallahu alaihi da yake da gidan matan shi kamar nan, wannan ƙofar haka, nan ne gidan matan shi. Masallaci haka su ne falo. Haka gidan ɗakunan matan manzon Allah suke, kamar nan ɗakin wannan, can ɗakin wannan, can ɗakin wannan. Masallacin ne falo, musamman ma ɗakin na Aisha. Shi yasa muke gani inda aka binne manzon Allah sai muna gani kamar cikin masallacin. To it's attached. Manzon Allah daga nan in ya tsaya yana kallon masallaci, daga nan iya alwala ya fito. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai aka ga yayi yana idar da sallah bai azkar ɗin nan ba, sai sauri ya shiga gida. Ana mamaki ko wahayi aka yi wa manzon Allah ko menene, sai aka ga ya fito da waɗansu kuɗin da ya ji tsoro kada su kwana a gidan shi, an kawo su na sadaka. Nan take manzon Allah ya rarraba su. Kuma mun san annabi ya rasu da bashi ko a wuyan shi na jingina na wani Bayahude, ya ba da kayan faɗan shi ya karɓi rabin buhun alkama. Rabin buhun alkama, mai mata tara. Mai mata tara da yara, amma rabin buhun alkama ya karɓo bashi, da shi ya mutu ba a biya ba, aka biya Bayahude, aka biya shi aka karɓo. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na huɗu, shugaba ya zamanto mai tausayi, ba mai tsanantawa ba, mai tausayin bayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khiyaru a'immatikum man tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tad'una lahum wa yad'una lakum, wa shiraru a'immatikum man takrahunahum wa yakrahunakum wa tasubbunahum wa yasubbunakum." Yace mafi alherin shugabanninku su ne wanda kuke so suna son ku, kuna musu addu'a su ma suna muku addu'a. Mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda kuka tsane su, su ma sun tsane ku. Kuna cewa azzalimin shugabace, talakan banza da wofi. Me amfanin rayuwanka? Eh? Bai tunani ya sa ma ruwa tunda shi ya sa wa a gidan shi. Bai tunani ya sa ma wuta tunda ya sa sola. Bai tunani ya sa maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, na roƙe ka, ya Allah, na roƙe ka. Duk wanda ya riƙe wani matsayi na shugabanci wa al'umma ta ya tsananta musu, ya gallaza musu, Allah ka tsananta masa, ka gallaza masa. Duk wanda ya shugabanci wani matsayi na al'umma ta ya sauƙaƙa musu, ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa, ka sauƙaƙa masa." Annabi ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kuma addu'an annabi karɓaɓɓe ne. Na biyar, shugaba ya zamanto mai adalci. Ya zamanto mai adalci. Musulmi da wanda ba musulmi ba duk ya ba su haƙƙinsu. Amma ya san abin da zai tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ya zamanto waɗansu clique ne kawai su suke moran arziki, waɗansu ba su cancanta ba. Hatta scholarship, hatta karatu, hatta matsayi, hatta kaza kaza. Shugaba ya zamanto mai ilimi, ilimi na addini. Domin da shugabanni su ne limamai, su ne kaza. Duk lokacin da Shehu Usman bin Fodiyo ya raba tuta ɗin nan, ya rarraba sarakuna duka, kowanne sai aka gina mai masallacin Juma'a jikin fadan shi, shine liman, shine alƙali, shine mai yin komai. Daga baya da abun ya sakwarkwace aka sake shi, sai a ɗauko wani wanda ya zamanto ambassador a wani gu, ko ya zamanto kaza, ko ya zamanto wani retired police commissioner, ya zo kai a ce jinin sarauta, jinin na sarauta ne, babu ilimi komai. Sai ya zamanto akwai ilimi, limamin fadan daban, limamin masallacin daban, mai addu'a daban, shi nashi amin, nashi amin kawai, makamantansu. Ya zamanto mai addini, mai ilimi, ya san musulunci. Ba mai zuwa ya maka dabara, ya maka bogi, ya maka zaƙin baki. Shugaba ya zamanto lafiyayye, kafaffe, jarumi, bastatan fil jismi, ga ilimi kuma. Zamanto mara tsoro, wanda baya tsoron barazanan ɗan ta'adda ko wani azzalumi.
Yanzu kaga a zamaninmu shugaba sai ka ji yana tsoro wai waɗansu individuals, waɗansu figures, yana tsoron su. Yana tsoron su. Kaji ana ai akwai waɗansu cabal, cabal, cabal. Ah, ai sun hana shi. Ai sun hana shi. Yana tsoron su. Sai kaga chief of army staff ya ce muku, "Kai, ai waɗansu cabal ne, gara mu yi abin da za mu." Su waye kana chief of army staff, chief of naval staff, chief of air staff? Amma waɗansu individual ne ake tsoron su kuma. Ai da mun gaya muku sunayen waɗanda suke sponsoring terrorism, waɗanda suke kaza, da kun yi mamaki, da kun a bayyana su mana. Me shugaban to? Me yake tsoron barazana? Ba zai iya ba, ya bari. To sai ka samu haka. Ya zama to mara tsoron zargin mai zargi. In yayi abu yayi shi kawai tsakanin da Allah, gyara ne. Shugaba da zai zauna yana ta tunanin me zai kawo maslaha na al'umma, da idan ya tashi ya ko da ya kuskure ana ba shi lada ɗaya, idan ya yi daidai kuma ana ba shi lada biyu, ba yanda yake missing. Idan ya shawarci mutane ya tasamma wani abu, ko da ya yi kuskure yana da lada. Ya zamanto haka. A yaƙin Uhudu manzon Allah ya nuna wannan, a yaƙin Hunaini ya nuna wannan. Sharrin shugabanci da kawo shugaba, yanzu abun da yake ya canja, ana cewa democracy shine the government of the people, for the people, and by the people. Wato mutane ne ke kawowa. Ta inda wannan yake da sharri, idan na san Mr. A yana da mutane dubbai a bayan shi suna supporting ɗin shi, suna goyon bayan shi, suna tare da shi, duk sharrin da zai ba zan taɓa shi ba, in ce zan rasa jama'ansa lokacin zaɓe. Shine matsala kenan da yake kawo irin wannan, da aka mai da shi for the people and by the people. Shine democracy. Gwamnati ne na mutane, wanda mutane suka kawo, kuma don mutane. Mutum yana jin shi ya kawo ka, yana da supporters, yana da jama'a kaza, abin da ya ga dama zai, ba za ka iya taɓa shi ba. Saboda in yayi bore ya ce jama'an shi gaba ɗaya kar su zaɓe, kar su fito, kar su zaɓe ka, zai haɗa kai da wancan a zaɓe wannan, sai kaga yayi abun nan, sai kaga mutum ya bar shi. Wannan ita ce matsala. Ina jin ni na kawo ka, liman, in ka tsawaita zan cire ka in kama inna a'ɗaina. Ko ba haka ba? Ka matsa mun, ka tsawaita mun tsayuwa. Ina jin ni na kawo ka. Amma in kai ka zo ka same ni fa, ba yanda za a yi. To wannan, irin wannan shugaban, tunda abun ya juya, mu muke kawo shi. To shi ma abun da yake amana a gare shi, kai ma amana ne na zaɓen. Dole mutane su fidda katin zaɓe. Wannan amana ce. Kun san dalili? Kar mutum ya rena wannan ɗan katin. Ya rena wannan ɗan katin zaɓen. Ni katin da zan fito da shi na ɗakina ne. Nan ga, kun gani? Duk katin zaɓe wallahi bai wuce wannan. Yau mu duba rayuwar tafiyan duniyan gaba ɗaya, komai ya komo kan me? Kan kati, SIM card da za ka yi communicating da duniyan nan ta kowane ɓangare, card ake cewa, ba ni SIM card, in babu shi babu. Ɗakin na yau in za ka buɗe, za ka manna a ƙofa ya buɗe. National identity yana ɗaukan komai naka. International passport ɗinka, yau komai ya koma kan katin nan. To katin nan kar mutum ya rena shi. Da da ake yaƙi da takuba ne, a yi jina-jina, a kashe mutum, a soke mutum, wani ya zama gurgu makaho, sai Allah ya kawo sauƙi na ba sai ka ɗau makami da bindiga ba, wannan kawai Allah ya fito maka da shi. Da shi za ka sauke dukkan wani azzalimi, da shi za ka ɗora mutumin kirki. In dai shugabanci wajibi ne, ko ba abin da zai kawo shi sai katin nan, shi ma katin nan ya zamanto me? Wajibi. Li'annahu ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wani wajibi ba zai cika ba sai da shi, shi ma wajibi ne. Number one, wannan duk wanda ya bar wannan ya ci amanan musulmi. Ya ci amanan musulunci. Kuma duk wanda ya zalunce ka, baka da hujja ka je gaban Allah ka ce wane ya zalunce ni. Domin menene? Kai baka kawo gudunmawa yanda za a yi canjin shi ba. Yin wannan shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Rashin yin shi Shine at-ta'awunu alal ithmi wal udwan. Idan ka ƙi yin shi, shine wato ka yi contributing wajen menene? Ta'addanci da ɓarna da zalunci. Wanda idan naka ɗaya maybe da za a ɗora akan sauran ƙuri'un, wallahi sai su canja mizani, sai su canja skeli, sai kaga ta dalilin naka an canja. Annabi Musa alaihi salam, na san akwai ɗan amun afuwa. Na san Annabi Musa alaihi salam, lokacin da yake ɗan yawo da sandan shi yana kiwo, bai san muhimmancin sandan ba. Bai san muhimmancin sandan ba. Lokacin da Allah ya inviting Annabi Musa ya je ya gana da shi a Turi Sina, sai ya ce masa, "Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?" Ya Musa, me kake riƙe da shi ne? Ce, "Hiya asaya. Sandana ne, ordinary sandana kawai. Kuma ga abin da nake yi da sanda, abin da atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'ariba ukhra." Har ya nuna is ordinary stick, sanda da yake kiwo da shi. Idan ya gaji, ya gaji, yakan ɗan dogara da shi haka, yanda Fulani suke su ɗan dogara haka. Sannan kuma da shi yake kakkaɓo menene ganye wa dabbobinsa su ci. Sannan shi yana da waɗansu abubuwa da yake da shi. In yana ɗan kiwo ya ga maciji ya taso masa, ya ɗan bige macijin haka, ya kare kansa. Sai Allah ya nuna masa wannan sandan da take hannun shi is more than yanda yake expecting. Sai Allah ya nuna masa wannan sandan, ya fara nuna masa. Ya ce, "Alqiha ya Musa, ka jefar da ita." Sai ta zamanto me? Ƙatoton maciji. Ya tashi zai gudu. Ya ce, "Khuzha la takhaf, sanu'iduha siratahal," ka ɗauke ta, za ta koma yadda take. Wannan sandan da shi ya karya Fir'auna. Da ya yi shekara sama da 50 Fir'auna yana yanka yaran Banu Isra'il. Ba da bindiga ba ne, ba da komai ba ne. Lokacin da ya fito da jama'arsa Banu Isra'ila za su fita, Fir'auna ya ji labari, ya fito da dukkan rundunarsa za su halaka su, suka zo ga kogi a gabansu. Mutane Annabi Musa suka ce, "Inna la mudrakun." Ya ce, "Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin." An gama da mu annabi. Gabanmu ga kogi nan, in mun shiga mutuwa ne, in mun juya ga Fir'auna ya kusa riskanmu. Ya ce, "Fa auhaina ila Musa anidrib bi asakal bahara." Muka yi Annabi Musa muka ce, "Wannan sandan dai bugi kogin nan ka gani da shi." Sai ya bugi wannan kogin, sai ya dare guda biyu, hanyoyi 12, wanda ba a taɓa yin shi a duniya irin wannan mu'ujiza, sanda ta buɗe teku ya bushe, ruwan ya daskare kamar tsaunuka a wuce ba. Fir'auna da ya zo shiga shi ma, da ya ga kogi ya daskare, da ya zo sai da wani alfahari ya ce, "Ai dole, wai manya sun zo, dole shi ma kogin ya buna." Yana shiga can tsakiya sai Allah ya ce kai kogi ya haɗe. Nan ne Fir'auna ya zamanto tarihi da shi da mutanensa. Ta dalilin menene? Sandan nan. Da suka fita cikin desert can babu ruwan sha. Wa izistasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi asakal hajara fanfajarat minhu ithnata ashara aynan qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. Suka nemi ruwan sha, babu, ba inda ake expecting samun ruwan sha ba. Amma dutse aka buga sai ga ruwa mai sanyi mai kyau irin mai bulbulowa daga dutse. Fanfajarat, fawo yake fita, ba wai irin kamar famfo ya kusa ɗauke wannan ba. Sanda ne ta yi ma Annabi Musa wannan. Ta karya Fir'auna mai cewa ana rabbukumul a'la. Ta karya Fir'auna alladhina tagaw fil bilad wa aktharu fiha al fasad fasabba alaihim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Ta karya Fir'auna da ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairu. Ta karya Fir'auna da ya ce inna haula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana laghaizun wa inna jami'an hadirun. Waɗannan ‘yan ƙwarin mu je mu murƙushe su. Duk sanda ne ta yi aikin. To kun ga wannan katin da yardan Allah, ina da yaƙini yanzu Allah ya tattaro duka. Shugabanci nagartacce yana cikin katin nan. Mummunan shugabanci yana jikin katin nan da shi mai katin. Allahn da ya sa sandan Annabi Musa ta bugi dutse, ruwa ya keto.
Kuna ganin in ka daki wannan da transformer ba za a kawo wuta ba? Na'am? In ka daki wannan da wani injin da ya mutu shekara 20 na water board, kana ganin ruwa ba zai bulbulo ba? Wa ma zalika ala Allahi. Wanda ya bigi dutse ya sanya komai na Annabi Musa a jikin sandan nan, mu kuma a zamanin ne ya sanya komai a jikin wannan katin. Wallahi shine weapon. Kana ganin shugaban ƙasa ya sauka, kana ganin chief of army staff ya tafi, kana ganin chief of naval staff, ba hawa ba bullet ba kaɗa, wannan shine komai. Kuma idan ya zaƙulo nagartaccen shugaban ƙasa, mutumin kirki mai tausayi, sai ka ga gaba ɗaya ka jawo shi da transformer da wuta da NEPA da mai da crude oil da kuɗi da budget da duk suna bin shi. Duk wannan katin ne ya zaƙulo shi. Amma mu matsalar mu da yake an san point of weaknesses namu shine akwai saurin fushi ɗan arewa. Sai a wahalar da kai. Ce ba zan ma sake zaɓen ba, me ya tsina na? A'a, da haka da hakan Allah zai kawo na kirki. La taqnatu min rahmatillah. Kar ku cire tsammani daga rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Kafiri ne ke cire tsammani, hope daga Allah, ce Allah ba zai iya masa ba. Allah za ka yi ta roƙo, za ka yi ta roƙo, sai ya tara. Lokacin da Annabi Musa ya roƙi Allah ya halakar da Fir'auna, sai after 40 years ya halakar da shi. Ya ga sakamako. Akwai abin da za ka yi da katin nan, maybe don jikokinka ne, maybe don ‘ya'yanka ne. Dole ka yi sacrificing. Maybe wannan katin ba za a ci moriyan shi da kai ba, amma ‘ya'yanka za su samu addu'an da za su yi wa kakanninsu da iyayensu. Kullum kana kabari kana jin addu'an ‘ya'yanka da jikokinka suna shiga. Kana kwance a kabari sai kana jin alert ɗan ɗan ɗan, ba fa na naira ba fa. Don mu da an ce alert sai kaga an gyara zama. Na lada kawai, sadaqatul jariya da kai wa na baya shine zai riƙa riskanka. Kamar yadda na baya suka yi muka samu, to lallai mu ma dole mu tsaya mu tsaida wa Allah hujja. Ya Allah, hujja mu, an ce mu zaɓi na kirki, ga sifofinsa mun zaɓa, shi yaki. Amma ka ƙi ka zaɓa ɗin, ka je aiki ma kuma ka je ka ga ma Allah bai maka, to me yasa baka canja shi ba? To kai ma kana da laifi. Saboda haka a takaicin takaicewa, wallahi shugabancin nan amana ce. Kuma a faɗakar da mutane faɗakarwa masu kyau, a raba su da kuɗi, a raba su da ɗan wani abinci. Ni in zan ba ma wani abinci in zaɓe shi, to zan mai total ɗin abin da zai kashe, zan kashe a gidana da iyalaina gaba ɗaya na shekara 4. In ce kullum zan karya da Indomie da ƙwai da abin nan da dankali da biredi da milk da menene, da rana zan ci sakwara, zan ci nama, zan ci kaza, da daddare zan ci kaza, zan ci kaza. A yi total, a yi. Sannan in ce zan sha mai kuma, na mai ɗin mota na kaza, na school fees ɗin yara na, na tufafi, na menene. Gaba ɗaya ai shekara 4 zai ka bani taliya ko shinkafan da zan yi sati 3 ya ƙare, shi kuma ya je shekara 4. Ina gani ina ji ƴaƴana na tare da shi a aji, a cire nashi yara a kai su waje, a bar nawa a nan gida. Ina ji ina gani. Sannan a hana nawa karatu, ka zaɓi iyayen shi, sannan kuma ƴaƴanka su zo su zaɓi ƴaƴansu, jikokinka su zaɓi ƴaƴansu, haka continuously. Har yaushe? To mutum da ya ji tsoron Allah. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha fa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahulan. A fito a yi katin nan tsakani da Allah, kuma a saurari mutanen kirki da za su zo su ce ga candidate. Abokanan zaman mu sai su yi reaching consensus ga wanda ake zaɓa, baka jin hayaniya da surutu. Amma mu kullum surutu kamar injin niƙan da babu gari, babu laushi, sai ƙara. Ƙaran mashin ɗin da ba gudu, sai ka ji wurr, in ka fito ka gan shi nan, mai keke ma ya wuce shi. Da yawanci ƙara kenan, ba tafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan ɗan takaitaccen lokaci, a ɗan takaitaccen muhadara wanda ɗan tattaɓawa aka yi, Ina roƙon Allah Ubangiji ya sanya mai albarka kuma a karɓe shi a haka. Allah ya yi wa shugabannin wannan wajen albarka. Ya yi ma wannan garin da Allah ya tara ku kuke cin arziki a cikinsa Abuja masa albarka. Ya kare shi daga dukkan wani sharri da fitina da bala'i da munkari da abun ƙi. ‘'Ya'yan da ake haifa a nan, Allah ya kare mana tarbiyyansu. Allah seta mana su ala siratin mustaqim da ƙasanmu Najeriya gaba ɗayanta. Allah Ubangiji ya mata albarka. Allah Ubangiji ya kawo canji mai albarka nagartacce daga hannunmu. Allah kiyaye mu daga cin amana, su kuma Allah kiyaye waɗanda za mu zaɓa nin daga cin amana. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abunda ya sauƙaƙa kenan, sai a yi haƙuri. Barakallahu fikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah muna roƙonka ka saka mana da alkhairi. Ƙara ma rayuwa.